Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ‘yan uwa daga ko'ina daga faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna muku maraba lale da fara gabatar da wani gagarumin shiri na musamman mai taken Sawa'id, wanda ya tattaro muku malamanku nan cikin gida Najeriya da faɗin duniya baki ɗaya, wanda za a fara gabatar da shi a harshen Hausa. Tagwayen gidajen TV ku masu albarka na addini, Africa TV 3 da Sunna TV, su suka shirya wannan shiri na musamman domin fa'idantarwa da ilmantarwa. Ba tare da tsawaitawa ba, zan gayyaci ɗaya daga cikin manyan malamanmu da muke tare, Dr. Tukur Adam Almanar, domin ya mana maraba da shirin.
To alhamdulillahi, a Sheikh Umar Shehu Zaria, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da falalan da ya mana a cikin faɗin jihohi 36 da suke wannan ƙasa tamu mai albarka Najeriya. Allah sai ya zaɓi Kaduna, jihar Kaduna, ita ce ta karɓi baƙoncin waɗannan hamshaƙan malamai ga suna a kowane waje, a kowane lungu, wanda ake yawan ganin su a gidajen TV, wanda suke isarwa al'umman musulmi da na duniya gaba ɗaya da wanda ba musulmi ba saƙon musulunci da saƙon sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ga sunan dama da hagu, masha Allahu tabarakallah. Muna gode wa Allah da ya zaɓe mu a nan jihar Kaduna, a nan birnin Kaduna, ya sa nan ne wato suka karɓi baƙonci da suka ba waɗannan malaman masauki. Allah Ubangiji ya sada su da dukkan alkhairi da yake wannan waje da birnin Kaduna da jihar Kaduna, ya kare su daga dukkan sharri da yake tattare a wannan wajen. Allah ya sa isar da saƙon Allah lami lafiya, a koma gidaje lami lafiya. Wannan ya ishe mu alfahari da falala. Alhamdulillah, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala bisa wannan ni'imar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari maraba da baƙi na farko, za mu karkata zuwa ga ɓangare na biyu. Zan gabatar muku da ɗaya daga cikin manyan malamanmu, Dr. Abdulkadir Ismail daga jihar Kano, shi ma domin ya mana kalmomi na maraba da wannan shiri.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Jama'a bakin ɗayan mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika wannan abin farin ciki ne ya zamanto abin farin ciki na farko shine wannan taron an taru ne a bisa abin da ya shafi musulunci don a karanta Alƙur'ani, a yi tunatarwa akan hadisi, sannan kuma a tunatar akan abubuwa da za su amfani musulmi baki ɗaya. Wannan abin farin ciki ne ba kaɗan ba. Abu na biyu na farin ciki shine haɗuwar waɗannan fuskoki masu albarka, ba wai kawai daga Najeriya ba, waɗansu sun taho daga Ghana, waɗansu sun taho daga Nijar, waɗansu wanda mun sa ran cewa mu gansu sun taho daga waɗansu wajejen, duba da yau da gobe, kuma Allah subhanahu wata'ala ya kaddara ba zo ba, duk da muna sa ran insha Allahu akwai ƙaruwar waɗansu waɗanda za su zo. To gaba ɗayan mu muna yi wa junanmu maraba, muna yi wa junanmu fatan alheri, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yalwata zukata, wato ƙirazanmu, ya saki harasunan mu, ya sanya mu faɗa abin da zai zamanto shine abin da zai amfanar da al'umma baki ɗaya. Wannan shiri na Sawa'id wato shiri ne da za a tattauna akan al'amura masu yawa. Mafi girma abin da za a tattauna a halakokin shine abin da ya shafi Alƙur'ani, ta ya za mu yi mu ribaci Alƙur'ani, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya za mu zamanto mu ƙara fahimta, mu ƙara riƙo da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al'amura da suka shafi zamantakewar aure, ya kamata mu kalla domin ya zamanto mun kyautata yanda alaƙoƙin suke, mun kauce wa waɗansu abubuwa waɗanda za su iya janyo tasgaro a cikin waɗannan abubuwan. Raguwar al'amura waɗanda ya zamanto sun shafi wato zamantakewa da ‘yan uwantaka da kuma abin da ya zamanto asasi ne, tushe ne na musulunci, wanda za a kalle su a bisa kallo wanda yake mai zurfi insha Allahu a cikin wannan shiri. Saboda haka mune wa junanmu duk gaba ɗaya maraba da haɗuwa a cikin wannan wajen. Muna fatan kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya haɗa mu a nan, ya haɗa mu a cikin aljanna tare da masu kallon mu baki ɗaya. Kuma Allah ya saka waɗanda duk suka zamanto suka yi tsaye akan wannan al'amari da zai zamanto ya faru. Kila halaka ta farko za mu yi maraba da malamai, musamman Dr. Tukur Adam Almanar, wanda ya fara yi mana maraba da zuwa. Kuma za mu yi maraba da Malam Dr. Shu'aib Abubakar daga Bauchi. Muna yi maraba da kasancewarsa a wannan.
نبينا محمد صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hakika ja'atni khatira fi ra'asi wa hiya tanfa'uni awwalan wa la'allahu sa'udhakkirukum biha, wa hiya ita ce wato ma'iyya ma Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake duk da'iya ne, hakikatan ya kamata ya zama yana da sabat, yana da ƙarfin zuciya a dukkan abin da zai zo ya faru. Bari mu ɗauki misalai guda uku ko huɗu a gurguje. Mu ɗauki Abul Anbiya, Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Mu ga irin gwagwarmayan da ya yi da shi da mutanensa tun daga cikin gida. Wa iz qala Ibrahim li abihi Azara atattakhizu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Idan ka ɗauki irin wannan kissar, ka koma can cikin suratul Maryam ka ɗauka, ka ɗauka su, ka je suratul Anbiya ka ɗauka, sai ka ga irin sabatin da Annabi Ibrahim ya yi, wato da imanin da yake da shi, har ya kai ga lokacin da kafirin wannan lokaci ya ɗauke shi ya ɗaure shi, har sai da shaiɗan ya zo ya gaya musu ga yanda zai sa shi a majajjewa a jefa shi a cikin wuta, wanda mun riga mun sani mala'ika Jibril ya fara zuwa gare shi, alaka haja? Faƙala amma indaka fala, amma inda Allahi fa na'am. Wannan sabati ne. Faƙala maza kalmatuhul mashhura, hasbi Allah wa ni'mal wakil. Wanda wannan kalma ta hasbi Allah wa ni'mal wakil da ya dogara ga Allah, ya yadda cewa yana tare da Allah, ita ce da aka jefa shi wuta, Allah ya ce me? Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. To duk wani da'iya, duk wani wahala da zai shiga, idan ya zama cewa yana tare da Allah Maɗaukakin Sarki, to wallahi ba wanda zai iya galaba kan shi. Mun ga dai Annabi Yunus alaihi salam, yayin da ya faɗa cikin wannan tarko, kifi ya haɗiye shi, fi zulumati salas, me ya ce? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wannan ya nuna cewa yana tare da Allah Maɗaukakin Sarki. Duk abin da ya same shi sai zama bai rabu da Allah ba. Yana cikin batnul hut, amma yana zikiri. Laula kana minal musabbihin la labisa fi batnihi ila yawmi yub'athun. Wannan ya nuna cewa kai a da matsayinka na da'iya, ko da yaushe ka zama kana tare da azkar, kar ka rabu da su. Duk abin da za ka yi, ka zama cewa kana tare da shi, Allah Maɗaukakin Sarki zai kare ka. Ga Nabi
da ya shafi Alƙur'ani, da haka za mu fara da shi a matsayin wahayi na farko, kuma za mu ɗauki asalin wanda yake ɗan gida wanda suka amshi wato baƙuncin baƙi, wato Dr. Tukur Adam Almanar, wanda za mu ji bayani akan abin da ya shafi tadabburi da aiki da shi wannan littafi da Allah Ta'ala ya saukar mana. Malam Tukur Adam Almanar.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Alƙur'ani mai girma magana ce ta Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya sauka a lokacin al'umma suna cikin rayuwar jahiliya. Mun san irin yadda aka yi rayuwar jahiliya, rayuwa ce ta rashin sanin Allah Subhanahu wa Ta'ala, rayuwa ta zubar da jini da kashe rayuka da halaka dukiyoyi, rayuwa ce da aka yi ta a cikin wato duhu mai ɗimbin yawa, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ceci waɗannan al'umman da zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar saukar da Alƙur'ani. Ƙur'anin nan yana buƙatan bayan an karanta shi a tattaro hankula, a natsu, a fahimci ayar da abin da ta ƙunsa, da saƙon da kowace aya take ɗauke da shi na umarni a yi ko na hani. Alƙur'anin nan da ya zo, sahabai suka karɓe shi, suka karanta shi, suka yi la'akari da saƙon da yake ƙunshe a ciki, wanda al'umma ce wanda suka rayu a jiya-jiya cikin Jahilci, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi bayani, Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ila nur walladhina kafaru awliya'uhum at-taghutu yukhrijunahum minan nuri ila adh-dhulumat ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Mutane da suka yi irin wannan rayuwar da aka saukar musu da Alƙur'ani, suka zauna suka natsu suka karanta shi a cikin shekara 13, karantawa na natsuwa ba wai zallan hadda ba, da tattaro hankali da fahimtar abin da ayoyin suka ɗauke da su, suka karanta shi sai da suka zamanto khaira ummatin ukhrijat linnas. Sai da Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna su ne fiyayyun halitta da Allah Maɗaukakin Sarki ya fidda su daga cikin mutane. Duk da yake al'umma Annabi ne gaba ɗaya ake nufi, amma sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne a mataki na farko. Ummatun ne muta'adiya, ummatun ne mutahariba da suke yaƙi da juna, amma da Ƙur'anin na ya haskaka musu suka karanta shi, suka fahimce shi, sai da suka zamanto fiyayyun al'umma a doron ƙasan da ba a taɓa yin irinsu ba, kai har ta kai ga Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullaha alai, faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdilan." Mutane ne da Allah sai da ya yaba musu wajen cika alkawari da yadda da su, da yadda da abin da suka ɗauka tsakaninsu da Allah Subhanahu wa ta'ala. Waɗansu suka mutu a haka, waɗansu suna jira amma ba su taɓa canjawa ba. Daga ƙarshe sai da Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna yardansa da amincewansa ga waɗannan sahaban, saboda su sun yarda da Allah ɗin, aka yi ma yawancinsu albishir da aljanna tun suna takawa a doron ƙasa. Da zallan hadda ne kawai wanda ba a san ma'anan shi ba, ba a la'akari, ba a tadabburi, to da al'amarin bai kai su ga haka ba. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu cikin masu karanta Alƙur'ani da
A rayuwarmu. Ga mu da Associate Professor Ibrahim Abdallah Rijiyar Lemu. Malam, akwai kalmar Bahaushe ko kalmomin Bahaushe masu cewa cizawa ko taunawa da hurawa ko da busawa. Sannan kuma a bigi jaki a bigi tanki da dai sauransu. Malam, muna son mu tattauna abin da ya shafi ɗan tsanantawa da kuma tausasawa a yayin tarbiyya. Ya za a yi a haɗa su? Ya za a yi shi mai yi ma yaro tarbiyya ya gano ina ya kamata ya amfani da tsanani da ina ya kamata ya amfani da tausasawa? Bismillah, Dakta.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu kallon mu, dan uwa mai albarka Dr. Umar da dukkan ragowar yan uwa da suke taimaka a wannan shiri. Ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cizawa da hurawa ko a dake jaki a dake taiki, kamar yadda Hausawa suke cewa, wani backbone ne, ƙashin baya ne a tarbiyya ta addinin Musulunci. Tun daga yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa abubuwan, ya haɗa namiji, akwai zafi a tattare da shi, ya haɗa shi da mace abokiyar zamansa, wanda su ne suke iya haɗuwa su samar da zuri'ar da za a yi wa tarbiyya. Tun a nan kana kallon wannan haɗin, kasancewar akwai wani sirri a tattare da wannan abu. Namiji kowa ya san yana da ɗan zafi da makamantan irin waɗannan abubuwan sakamakon ɗabi'arsa, kuma sakamakon irin nauye-nauyen da Allah ya ɗora masa gurin tarbiyya. Isa Allah ya shi a haka ɗin. Ita kuma mace dole ne a samu, sai ta zamo Allah masaki sai wannan ɗinta akwai nau'i na taushi da tausasawa a cikinta. A yanayin maganarta, a yanayin mu'amalarta, a yanayin tafiyarta da makamantansu. Ita za gani har mace za ta iya zama abun yi mata gori ko abun aibanta mata a ce ke kin fiye abu kaza kamar na maza. Saboda ba ɗabi'ar ba ɗaya bace ba ma gabaki ɗayanta. Tun a nan gun mutum zai iya fahimtar sirri da abun da Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa akan wannan. Misali yanzu a harkar tarbiyya. Ɗa zai yi laifi. Uba zai make shi. In ya make shi, ɗan ya fita ta nan, shi uba ya sa kai ya yi ta nan. Wannan yana ga shi shine daidai kuma ba zai ƙara waiwayarsa ba. Amma ɗa yanzu zai wa uwa laifi. Ta dake shi, kuma tana dukan sa yana kuka, kuma za ta je ta jawo shi tana lallaɓarsa, tana ba shi haƙuri. Saboda atifar zuciyar da yanayin ba ɗaya bace ba. Shi namiji saboda tsarin sa wannan ƙawwamar wani zubin ba ta tafiya sai da wannan cizawar sosai. Ita ma uwar bai wa da wannan. Shi sa ba yadda za a yi tarbiyya ta yi idan ya zamo ɓangare ɗaya ce take tafiya su biyun gaba sanyi da sanyi ba zai taɓa haifar da tarbiyya ingantacciya ba.
Wannan tagwaye ne. To a nan
Zafi da zafi Ba zai haifar da ya samar da abin da ake buƙata ba. Ga yaro ya tashi da kaushin hali da bushewa da ƙeƙashewar zuciya. Sannan in can kuma aka haɗu sanyi da sanyi ɗin nan ne, kuma babu yadda za a yi ya zama an yi wannan. Su tsari na tarbiyya ta addinin Musulunci akwai alhazm da rahma. Alhazm ma'ana tsayawa tsayin daka gurin ganin an saka wasu ƙa'idoji da dokoki da su ne za su wanzar da wannan tarbiyya ɗin da kuma gudanar da rayuwar yaro gabaki ɗayansa.
Na'am. To ita kuma Ita kuma rahama a saƙon ɗaya.
Su shine hazm ɗin. Shi wannan dokoki ne. Ita kuma rahama ita ce take taimakawa a ga dokokin nan da za a saka, wannan tsarin da za a ɗora shi bai ci karo da maslahar wannan yaron da ake so a yi wa tarbiyya ba. Da haka dole sai an haɗa su guda ɗaya.
Guda biyu. Na'am.
Ba yadda ka zaka dokoki kawai ka rufe idonka, ka sha kunu, ka zuba dokokin da suka fi ƙarfin wanda kake wa tarbiyya. To ƙarshe abin ba zai wannan ba.
Ko kuma kai ta rahama.
Ba kuma yadda za ka ce a ai yanzu yaro ne ƙarami wannan, dole a tausaya masa, don haka yanzu kawai bara in kalli ɓangaren rahama can kawai Tausayin kawai, ai a tausaya masa, yaro ne, to da haka yaron kuma lalacewa zai.
Ko kuma kai Da tausayin kaɗai. Da haka sai an ciza?
Sai an ciza, sai an hura. Kuma sannan manzo sallam ya buga mana kyakkyawan misali akai akan Sayyida Fatima.
Sai a hura. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam radiyallahu
Yana son ta, yana ƙaunarta, zai zo ya tashi ya sumbance ta saboda tausayi da rahama da jin ƙai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma kuma wannan bai hana lokacin da ya saka dokoki yana tarbiyyar al'ummarsa gabaki ɗaya ba, ya buga misali da ita cewa law anna Fatima binta Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sarqat laqata'tu yadaha. Ka duba ga irin kaga a nan gurin hazm ya zo, ga rahama a can gurin.
Sallallahu
Jikokinsa za su zo yana sallah, za su hau bayansa, yana jin su ne suka dafe suna wasa. Saboda rahama da tausayi da jin ƙai da soyayya irin tasu, yakan ji nauyin ya katse musu wasansu ba su gama ba, ya ci gaba da wanzuwa yana bauta wa Ubangiji yana wannan sujjada.
Allahu akbar.
Amma wannan tausasawa da wannan rahamar ba ta hana lokacin da aka zo a kawo dabinan sadaka, ɗaya daga cikin su ya sa hannu ya ɗauka ba, zai kai bakinsa, yaro da sha'awa ya kama hannunsa ya cire, yake cewa mu Ahlul Bait ne, ba ma cin sadaka. Ruwa gani yadda dokar tana nan, tausayin yana nan, ko ba abin da ya ci karo a tsakaninsu.
Yana nan. Sai an gwama su ake nasara.
Da haka dole sai an gwama su sannan.
To malam, muna godiya.
Sawa'id Podcast ina tare da babban bako a Sheikh Thalis Garba Difa daga jihar Diffa a jamhuriyar Nijar. Malam, muna marhabin da kai.
Barka malam, ina godiya.
Mai da'awa, shin karɓuwar da'awarsa da tasirinta a cikin al'umma yana da alaƙa da ikhlasinsa a da'awarsa?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Hakikanin gaskiya, magana ta ikhlasi ana magana ne akan abin da zaka iya cewa shine gishirin da'awa. Shine komai a cikin da'awa. Duk lokacin da aka ce da'awa ta samu ikhlasi, to kamar mutum ne zai yi beni ya samu kyakkyawan harsashi ko foundation. Duk lokacin da gini ya zamanto bai ginu akan harsashi mai kyau ba, to idan aka samu girgizar ƙasa ko ya take, to sai a faɗi. To shi yasa mai da'awa idan ya zamanto yana da ikhlasi, sai ka ga fitintunu da dama sun zo amma kuma sun bar shi a nan, saboda mai gine mai riƙe da shi shine Allah. Yanda ka san kyakkyawan gini da aka yi kyakkyawan wannan, ake tsammanin guguwa da wuya ta tafi da shi, amma guguwa na iya zuwa ta tafi da rumfa. Amma idan gini ya samu kafuwa, to da wuya guguwa ta tafi da shi. Ta iya taɓa wani abu daga cikin shi a rufin a ce ya tafi, amma bayan guguwa ta tafi sai a sake. To idan har ya zamanto akwai ikhlasi, to bi iznillahi jalla ala za ka yi mamaki yanda da'awar za ta yi tasiri, sannan kuma yanda za ka yi mamakin yanda Allah zai kare mai wannan da'awa daga fitintunu, domin rayuwa tana ɗauke da fitintunu. Shuhura fitina ce. Idan babu ikhlasi, in shuhura ta zo, sai mutum ya rinka ganin cewa shi yake yin komi, dole ne a saurare shi, dole ne idan ya faɗa a saurara, dole ne ya rinka ganin yana kai wani kanshi wani matsayi wanda Allah ta'ala bai kai shi ba, wanda kamata ya ɗan adam ko da lokaci ya rinka mu'amalantar mutane ana mai kallon 80 gare shi kuma yana 120. Ko da lokaci tawadu'u kenan. Man tawada'a lillah rafa'ahu Allah. Idan akwai ikhlasi akan iya samun tawadu. Galiban idan ya zamanto kalma an yi ta mukhlisa, to zaka ga tana ratsa zuciya. Lokacin da zai tara mutum 100 ko na abu, akwai wanda sun girme shi a shekaru, akwai wanda suna gaba da shi a ilimi, akwai wanda suna gaba da shi a kuɗi, akwai wanda suna gaba da shi a komai. Amma idan ya tashi ya faɗa saboda dan Allah ya yi, duk wannan matsayin nasu sai kaga cewa su duka sun yi tarayya wurin karɓan wannan abun. Domin abin da yake ma kharaja min alqalbi yasil ila alqalb, abin da ya fito daga zuci, zuci yake zuwa. To wannan shine abin da ya kamata a kowane lokaci mai da'awa ya ɗauka a matsayin cewa wannan gimshiki ne. Bayan ikhlasi, aka makala ikhlasi kaɗai baya yi, dole sai an haɗa da ilimi. Qul hazihi sabili ad'u ila Allah, sai ce mi ala basira.
Da'awa akan wannan, domin dole idan za ka yi da'awa ka san me kake kira mutane akai. Idan ka ce musu su bauta wa Allah kaɗai, baka gaya musu cewa menene zai iya rusa wannan ba, to yanda ka san ita kanta ibada, arwalla tana da abin da ke warware ta, azumi yana da abin da ke warware shi, haji yana da abin da ke warware shi, to addinin kanshi yana da abin da ke warware shi. Dole zamanto an gina da'awan ne akan ilimi, ikhlasi da ilimi, sannan kuma ya zamanto amfani. Abu na uku shine hikima. Duk yanda kake so ka isar da abu, idan baka yi amfani da hikima ba, ko da ka yi dan Allah, wani lokaci sai ɓanna ta iya biyowa baya. Ai annabawa dukkaninsu dan Allah suke abinsu, amma ya aka kuma Allah ya ce da shi udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. In ta kama an yi huto na huto tsakanin ƙarya da gaskiya, kar ka ja da wani dan ya saba maka, kana iya ja da wani dan ya saba ma da'awar da kake. Amma kai a karan kanka wani abu ne daban, wanda yau in kasuwa kake kana iya canzawa daga sayar da tabarmi ka koma sayar da siminti, daga sayar da atamfa ka dawo kana sayar da kayan gini. Wannan abin da ya shafi al'amarin rayuwa kenan. Akwai bambanci tsakankanin na saba maka a matsayinka na Dr. Sani, kai a karan kanka shakhsiyarka, akwai kuma bambanci na saba maka a matsayinka na mai da'awa. A matsayinka na mai da'awa na saba ma da'awarka, to yanzu sai ka duba ka gani abin yana da alaka da kai ko kuma yana da alaka da da'awarka.
Tabi ikhlas za ka ce aiki ne na zuciya. Akwai alamun shi wanda ni da zan ce nake kallon ka zan iya gane cewa kai mukhlis ne, kana da ikhlasi a da'awarka.
Eh, akwai wannan kusan guda uku. Na farko akwai hadisi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga cikin bayan Allah akwai waɗanda idan ka gansu za su tunatar da kai Allah. Akwai mutumin da yana yin magana kana iya gano cewa da gaske yake. Misali in ka ɗauka cewa ko hatta da harka ta duniya ta ɓangaren 'yan siyasa, akwai wanda in yi magana cewa ke wane ya faɗa zai cika. Saboda a lokacin da yake faɗa mutane sun gamsu zai yi. Akwai wanda kuma idan ya faɗa ba lalle ba ne mutane su gamsu da cewa zai yi. Sannan abu daga cikin alama ta biyu shine cewa mai yi dan Allah ko mukhlis shine wanda zaka ga cewa yabo bai cika sanyawa ya tasirantu ba, sannan kushewa baya sa ya daina aikin da yake. Dama galiban ai yabo bai cika sa mutum ya daina ba, sai dai kushewa. To kushewa da yabon dukkaninsu za su da tasirin da za su sa mutum ya ko ya bari. Misali mutum ne ya fito zai tafi kasuwa, ya yi sabko zai tafi kasuwa, sai wani ya gamu da shi sai ce mai wane ka cika son kuɗi, tun yanzu kai sauko. Idan kasuwancin ne a gaban shi bai kamata ya damu ba. Wani ya gamu da shi ya ce na gaida maza, ina jinjina. Kaga wancan ya kushe shi, wannan ya jinjina mai, da mai kushewan da mai jinjina duk ba za su sa ya dawo ba. To yanda mutum ya nufaci ga inda za shi da kushewa da jinjinawa ba su hana shi ba, to haka ya kamata mai da'awa za a samu masu jinjinawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi, ya Rasulullah, mutum ne yake yin abu dan Allah sai mutane suke yabon shi, shin yanzu wannan yana da tasiri akan da'awar shi? Annabi ya ce tilka ajilu bushral mu'min. Wannan yana daga cikin gaggawar bushara ta gaugawa da Allah ta'ala yake wa mumini. Abin da zaka kawai binciki kanka, ka yi dan Allah ko kuma a'a, wannan shine abin damuwa.
Idan na ji cewa ikhlasin nan ban da shi, zan iya samo shi in yi iktisabin shi, ya zama to yanzu ai duk aikin da nake yi ina da ikhlasi a cikin.
Ikhlasi falala ce. Allah ya ce was'alullahi min fadlihi. Mutum ya roki Allah falalarsa. Sannan daga cikin addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha. Duk abin da kake so ka roki Allah, to idan har mutum zai iya neman duniya Allah ya bashi, idan kuma mutum ya nemi lahira, ai mai duniya da lahira shine Allah. Lillahi al-akhiratu wal ula, da duniya da lahira duka ta Allah ce. Idan kake neman abin da zai kusanta ta kaga Allah, to Allah ta'ala zai ba budin da ba ka ma tsammani. Allah ya ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana.
Muna godiya shekina.
Allah karɓa mana gabaki ɗaya. Allah karɓa mana, muna godiya. Jazakumullahu khairan kaseeran.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh, ka yi tunanin cewa yanzu ga ka a tsaye a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Kana tsaye ba turjuman tsakaninka da Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh, me za ka ce mishi?
Wato zamanto ga mutum a gaban Allah subhanahu wa ta'ala, tare da cewa mutum ya san Rabbul Alamin ne, da jin kansa da wannan ɗinsa, kuma ya tambayi mutum abin da ya zamanto ya yi. Bai zata akwai wani abu sai dai rahamarsa da jin kansa. Da bai yi zaton
Sabatin Allah Subhanahu wa Ta'ala kawai na amma babu wani abu da nake tunanin zan iya faɗa. Abin da ya ban iko. Taimakon Allah, Allah ya ba mu sabati. Ba mu sabati. Kuma babu wani abu. Ban yi zaton akwai abin da zan iya faɗa.
Allah ya tausaya mana. Allah ya tausaya mana. Ya sa mu cikin. Sheikh, na gode, jazakallah khair. Shukran.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.